Yaron ya girma, aka yi masa bante, aka sa shi a makaranta ya karatu har ya kusan saukewa. Tun tasowarsa yaron kirki ne mai nagarta, abin so ga kowa, kullum abin farin ciki ne ga ubansa, babu irin jin daɗin da baya jiyar da shi. Kullum inda kyauta yake ba ka raba shi da yara. Ubansa ya gina masa wani kyakkyawan ɗaki a shamakinsa, nan ne yake kwana tare da sa'o'insa yara. Da shi da kowa a cikin gari sai ban girma da ladabi, ba ya rena kowa. Inda ya wuce duka ya sa masa albarka ki. Amma Abubakar bayan ya kwana biyu a Yala ya huta, ran nan dattijo ya kawo doki wanda zai hau, ya kawo kuɗi da zai sai abinci a hanya, ya kawo tufafin sawa da na rufa ya bashi, ya sa shi a hanya, ya ce masa, in ka fita daga nan kada ka ratse ko ina sai ka kai wani gari da ake ce masa Sanga. Daga nan idan ka huta ka tashi kai arewa, tafiyar kwana kamar 7, kana ta tambayar da wani kuɗi. In ka shiga kai ta yawo, wataƙila Allah ya maka gaman katar. Ka san irin abin da zaka nema abu ne mai sirri, ba shi da wuyar bacewa, har wani lokaci yakan yi wa mutum kwari ya haukace ko ya mutu. Yace ban taɓa ganin irinsa da ido na ba tunda na fito duniya. Dattijan ya ce idan Allah ya gwada maka shi, zaka ga wurin da yake ya ɗauki haske sai ka ce rana. Shi ko dan kankanin abu ne, amma galibi idan ka je zaka ɗauka yakan ɓace. Idan ka shiga Sanga ka samu batta ka shafe ta da kitse a ciki zaka saka in ka samu. Suka sallama da juna, dattijan ya ce Allah ya baka sa'a, ya gajarta wahalarka, ya ce amin. Abubakar ya shirya ɗan kayan zai daure taka dokin sa ya hau, ya ta tafiya cikin kungurmin daji. Tunda ya tashi bai gamu da kowa ba sai mutum guda kusa da Yale. Mutum ya ce masa, gasa wannan mutum, ina za ka cikin wannan kungurmin daji kai kaɗai sai doki da wannan kaya haka sarari, ba ka tsoron haɗari? Alama dai kai baƙo ne, baka san hanyar nan ba. Abubakar ya ce masa, za ni Sanga ne. Sanga? Amma wannan mutum da wuri kake, saura ban san irin shirin ka ba, je ka, Allah ya fishe ka. Ya ce amin. Tun daga nan Abubakar ya so majalli lafi, yana ta tafiya har rana ta take. Yana da ta yi har shi da dokinsa suka tafke dan yunwa da tsananin kishirwa. Ya ciccije suka iso na babban rafi mai kwazazzabo da kyar. Da zuwansa sai ya sauka ya kwance wa dokinsa siddi, ya ɗebi ‘'yan kayansa ya kai inuwa, ya ja dokin ya gangara da shi, ya sha ruwa, ya yi wanka a rere. Sa'an ya jawo shi tudu, ya masa tarnaƙi, yana cin ciyawa a bakin rafi. Shi ko ya gangara ya tuɓe ya wanka, ya sa tufafinsa, ya ɗebo ruwa ya hawo ya zauna a inuwar da kayansa suke, ya fito da ɗan guzurinsa yana ci. Babu zato babu tsammani, da duba bayansa sai hango mutum biyu suna zuwa, kowanne da kwari cike da kibau da baka da wata kibiya a zare sun nufo shi. Shi dai a lokacin nan zaune yake kamar wanda ya mutu dan tsoro. Da zuwansu sai ɗaya sallama. Abubakar ya amsa da rawar jiki. Barawa ce, kai na zaka? Yace Sanga. Kai baƙo ne, baka taɓa bin wannan hanya ba? Yace tunda nake ma ban taɓa zuwa ƙasar nan ba. Sai ɗaya ce da ɗan uwansa, kai wani irin mutumin banza ne, mun zo mu hira ne, me abin da ya kama mana mu tafi? Yace kai da ranka da kayanka ka zaɓa na zaɓa. Abubakar ya ce na zaɓi raina. Yace tuɓe riga da wandon da ke jikinka ka ɗora bisa kayan nan naka. Ya tuɓe ya ɗora. Sai ɗaya ya tafi garin ya kwanto doki. Da doki ya gaba ubangijinsa ba ne, ya dinga harba harba da cije cije. Sai ya ce zo mana, kana ganin dokin ka zai cije ni? Sai Abubakar yanka a guje ya kama doki, ya sa masa linzami, ya jawo, ya ɗora siddi. Suka ce je ka abinka. Sai kama hanya tek sai turan banta. Da dai suka ga ya saru tafiya, sai ɗaya ce tsaya nan. Abubakar ya tsaya tek, ko daga kafa bai ba, jiki duk na rawa. Da zuwan ɗan fashin sai kafe shi da mari ya kife, ya zare wuƙa ya ɗebe masa rabin kunne ya bashi nan. Su ko suka tsere da kayan. Abubakar yana nan kwance sai kururuwa yake, ga zafin mari, ga kunne na ciwo, ga takaicin kayansa da an ƙwace. Zuwa can sai ya farfado, ya ja jiki duk jini, ya kama hanya ya ce har la'asar bai gama da kowa ba, babu wanda ya cin masa. Sai da la'asar sa sanya ya ji maganar mutane suna zuwa bayansa, tsammanin sa waɗansu ƴan fashin ne. Sai ya shiga daji kaɗan ya raɓuke a jikin wata itaciya. Ashe masu jakuna ne suke zuwa. Da ya ga haka sai ya fito tsuguna a hanya. Da suka zo suka ce kai me ya same ka? Yace daga Yala na fito za ni Sanga. Ɗan fashi suka tare na hanya, suka ƙwace min dukkan abin da nake da shi, suka bubbuge ni. Kun gani har kunne na ma sun datse da keta.
Da suka ji dukkan abin da ya gaya masa suka ce, lalle haka nan ne, gaba mun ga alama a hanya. Suka yi masa juyayi, wani daga cikin su ya kawo ƴar tagwa ya bashi, suka ɗora shi akan jaki suka kai shi wani gari suka wuce. Ranar ya rasa gidan sauka, ya kwana da yunwa a kasuwa. Da gari ya waye babu abin karin kumallo sai ba wanda ya ga Allah ya bashi sadaka. Kwana da kwanaki yana kwana a kasuwa. Ran nan sai wani mutum ya gan shi ya tambaye shi ne ya fito. Ya ga masa dukkan haɗarin da ya same shi, ya ji tausayin sa ya karɓe shi cikin gidansa har ya huta ƙarfin sa ya komo. Da ya yan kwanaki ya huta sarai, ran nan sai ba shi guzuri suka yi sallama ya danki hanya. Kwanci tashi yana ta tafiya har ya kai wani gari ana ce masa Rimi da Lisha. Ya nemi masauki, ko ina ta zai a kore shi. Da dai ga babu wurin kwana zai tafi kasuwar garin, ya nemi wata rumfa ya shiga ya kwanta. Ya yi barci kai tsaye zai ja na ce ɓarawo ɓarawo, aka nufo kasuwa. Shi ko da ragon azanci gashi ba ko wanda ya san shi. Sai fito ya tsaya ƙofar rumfa. Sai wani mutum ya ga baki baki ce, gudunmawa jama'a, ai gashi nan. Nan da na aka yi masa ta aka rufe shi da duka, yana cewa ku tsaya ku tsaya, ni ba ɓarawo ba ne, ni baƙo ne yau na sauka. Na nemi wurin kwana ko ina a cikin gari ban samu ba, shi yasa na komo kasuwa na kwanta. Ga ma kaya na can a rumfa. Mutane suka ce ƙarya yake yi, lalle shine ɓarawon da aka koro a yanzu. Aka ɗaure shi ta amsa gidan sarki Rimi. Da gari ya waye aka kai shi gidan alƙali. Aka tambaye shi garin da ya wato, ya ce da Galmani. Suka ce ba mu taɓa jin wani gari da suna haka ba, lalle ƙarya yake, ɓarawo ne. Alƙali ya ce a masa bulala 50, a ɗaure shi wata 3. Aka gama da masa azaba mai yawa. Bayan ya gama wata 3 aka kwance shi, aka kore shi da garin. Ya kama hanya ta sa, duk wahalar nan da ya sha zuciya ta sa bata girgiza ba, sai da riƙe kashewa ta yi. Dukkan hankalinsa yana karama muguntar da aka yi masa. Yana ta tafiya kwanci tashi har ya kai Sanga. Kullum a zuciyarsa yakan ce ba ni dai koma gida, komai wahala sai na samo karan kalgon nan bisa ikon Allah. Da ya tuna da wahalar da ya sha a Rimi, yana zuwa garin sai ya nufi gidan sarki, ya ce shi baƙo ne zai wuce, amma yana neman masauki. Sarki ya tambaye shi daga inda ya fito, ya faɗa masa. Ya sa aka kai shi bakin kasuwa, aka saukar da shi a gidan wani mutum mai samu, gashi kuma mutumin kirki. Yana nan zuwa gidan da sarki ya saukar da shi, babu abin da ya rasa na wajen abinci. Rannan suna zance da mai gidansa sai ya ce masa, zaman nan ba zai mun ba, kaji kaji abin da yake tafa da ni. An yi mun kwatanci ne da dajin can na Rukuki, an ce sai a can zan samu abin da na zo nema. Mutum ya ce masa lalle ku sai can, domin ku akwai daji babu irin abin da ba za a samu a ciki ba, amma ya kamata ka zauna kwana 2 ka huta sarai, gama ka gaji da wahala. Sa'ad da ka huta sa'an nan na baka kan guzuri ka tafi. Abubakar yadda da magana ta sai zaman sa yana dako, yana samun 'yan kuɗin sa yana kullewa har ya tara guzuri. Ran ya ce mai gidansa yana so zai tafi, ya kawo guzuri mai yawa ya bashi. Abubakar ya kintsa kayansa har ya samu battar da dattijan ne ya ce masa ya samu, inda zai jefa karan kalgon idan ya samu. Sai ya miƙa, ya kwana wannan gari, ya tashi ya kwana wancan, har ya zo wani gari ya kwana. Aka ce masa babu wani gari a gaba. Ya tambayi labarin dawan Rukuki, amma bai samu tartibi ba, domin kowa ya tambaya sai ya ce bai taɓa zuwa ba. Amma kowa ya sani mugun daji ne da gaske, ba su ma taɓa jin labarin wanda ya je komo ba. Ya zauna ne ya ƙara shiri don wahalar da ke gabansa. Da ya gama shiri sarai sai ya tashi ya kama hanya har ya wuce karkara. Tun yana ganin ƙauyuka ɗaya ɗaya har ya komo kuma baya gani sai makiyaya. Bayan kwana da kwanaki su ma daina ganin su. Bai dai fasa ba, yana ta tafiya har ya samu gidan wani maharbi can cikin kungurmin daji. Sai ratsa gidansa ya sallama, mai gida ya fito tambaye shi abin da ya kashi cikin wannan daji. Da ya gaya masa ya mamaki ya ce, da za ka ji shawara ta da sai ka koma tun kana da sauran sukuni. In ka kita ka wuce lalle ba za ka komo ba, domin wannan ba ƙaramin daji ba ne. Ko ni da yake daji ne gidana iyakata na, nakan kuma yi wata 3 ban ga wani mahaluki ba. Abubakar ya ce na ji na gode, amma tunda na riga ne niyya babu abin da zaka gaya min wanda zai kawo ni daga nufina. In yi tafiya irin wannan mai daɗewa ga haɗari da wahala, sa'an nan koma hannu wofi. Sai maharbi ya ce komai haɗari da wahala da ka sha kaɗan ne bisa ga wanda zaka sha gaba nan. Daga nan shiga bashi labarin abin da ya sani na dajin nan na wajen ban tsoro da mugunta da aljanin da ke ciki. Da ya ga dukkan abin da ya gaya masa ba su razana shi ba, bai kuwa kawo da shi daga nufinsa ba, zai ƙyale shi ya ce amma gobe zan raka ka har dutsen can, a nan zan nuna maka inda zaka.